Ina ababen da kuke kira koma bayan Allah? Ina ababen da kuka riƙe kuke bautarsu a duniya koma bayan Allah? Ba wadda ya yi asara mafi muni kamar wadda ya riƙe wani abin bauta koma bayan Allah. Kamar wadda ya riƙe wani abin bauta koma bayan Allah. Kuma ka kalli dukkan inda aka zo magana akan riƙan wani abin bauta kawai, ko a ce min dunillahi ko a ce min dunihi, koma bayan Allah. In an ce koma bayan Allah, ba a kallon wane ne, ba a kallon wane ne. Kawai wannan hakki da ka ɗauka ka ba ma wani Allah, wadda ka bawan manzo ne na Allah, wadda ka bawan mala'ika ne, wadda ka bawan annabi ne, wadda ka bawan wani shehi ne ko wani waliyi ne, wadda ka bawan duk abin da ka bayar, inda hakkin Allah ne, shirka ne ma Allah. Sai a ce musu to ina suke? Kuma babu asara ga wadda ya kalli rayuwa, ya ga yadda ake rayuwa, ya ga yadda Allah ya tsara rayuwa, kuma ya shigo da ta'asirin wani a cikin rayuwa, wallahi ya yi asara. Shine mafi girman abin da zaka kiyaye a cikin al'amarin addininka. In ka tsare tauhidi, za ku rabu da Allah lafiya, za ka haɗu da Allah lafiya. Idan ka yi tarayya ma Allah, ka riƙe wannan abun da kyau, mafi munin abun da za ka yi ta maka mummunar rikicewa da ɓaci shine shirka wa Allah. Juyar da wani hakki na Allah ka ba ma wani Allah, wadda kuma za ka ba shi wannan hakkin, wallahi babu abin da zai iya maka, ba abin da zai iya maka. Kafin ya zo duniya ba abin da baya yiwuwa, bayan ya bar duniya ba abin da baya yiwuwa. Allah ya ce mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya.
الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin waliyansu, majibantansu. Allah ce ka mathalil Ankabut ittakadat baita. Allah ce kamar gizo-gizo ne ya saka gida. Don Allah malam, ka duba wani misali a Ƙur'ani. Wadda ka riƙen ina ba Allah ba ne, to ba a so a san waye kowa ka riƙe. Allah ya ce wallahi ka riƙe gidan gizo-gizo ne. Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantansu. Allah ya ce misalinsu ka mathalil ankabuti takadat baita, kamar gizo-gizo ne ya saka gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, ai adhafal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi raunin gida, mafi lalacewan gida, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Shi gidan gizo-gizo bai hana in ya shiga gidan a gan shi daga waje, akwai rufin asiri, bai hana ruwa ya shiga gidan, bai hana ƙura da iska ya shiga gidan. Duk abin da ake buƙata na rufin asiri in an yi gida, gidan gizo-gizo bai bashi wannan taimakon ba. Allah ya ce duk wadda ka riƙe, sai ya ce min dunillahi, in dai ba Allah ba ne, Allah ya ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gida, mafi raunin gida, gidan gizo-gizo. Allah sai ce laukanu ya alamun, ina dama da su sani. Jama'a mun fahimta? Duk wannan misalin wani ne, in dai ba Allah ba ne, wuce ka tafi abunka. In dai ba Allah ba ne, idan mahaifinka ne an ce ka mai biyayya, ka mishi biyayya yadda Allah ya ce. In mahaifiya ce da hakkokinta, ka mata biyayya.
Idan malaminka ne, ka mishi biyayya. In mai fatawa ne, ka duba fatawar ta dace da aya da hadisi bisa fahimtar magabata na ƙwarai ko ta saba. Amma wallahi ba wadda zai tofe ka ko shi waye. Wa idh yatahajjuna fin nari, Allah ya ce yayin da suke ce ku ce, wannan ya ce, wannan ya ce a cikin wuta. Fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru, sai su masu rauni sai su ce wa manya waɗanda suke jagororinsu akan kafirci, suke jagororinsu akan shirka, akan barna, akan sabon Allah. Fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum taba'an. Za su ce wani mu fa a duniya bin ku muka yi, bin ku muka yi, kun san fa wannan hanyar da ta bacin mu fa bin ku muka yi. Fa hal antum mugununa anna nasiban minan nar, yanzu ba za ku wadatar mana wani yanki na wuta ba tunda ku kuka ja mu akan wannan tafiyan? Yanzu ba kwa ma Allah bayani cewa ku ne kuka batar da mu, ko zai rage mana wani abu ba, ko ku ɗauke mana wani yanki na azaba? Qala allazina istakbaru, sai manyan su ce inna kullum fiha, da su ce fa da mu da kudu muna ciki. Wanda yake wuta kuma ya taimaki wani wanda yake wuta. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga yayi hukunci tsakanin bayi. Wa qala alladhina fin nari likazanati jahannam, to dukan su kuma yan wutan da waɗanda aka bi da waɗanda suka bi sai su zo suna roƙon mala'ikun da suke gadin wuta. Ud'u rabbakum yukaffif anna yawman min al'azab, za su roƙi mala'ikun da suke gadin wuta su ce musu ku roƙa mana Ubangijinku ya sassauta mana ini ɗaya na azaba. Inda za a yi azaban shekara 1000 ma 'yan wuta, to a kowane shekara 1000 suna roƙon a musu hutun ini ɗaya, Allah zai ce bai yadda ba. To kai a banza ka rufe ido ka je ka bi wani? A banza wani zai baka mota ce ka ɗauko mishi mata, matar banza ka kawo mishi? A banza wani zai aika ka je ka sayo mishi giya? A karka yadda. Amin. Karka yadda, karka yadda. Wani tura kai ce ka je ka ɗauko mishi wata matar banza, karka yadda. Ya je ya ɗauko kayansa ko ya nemi ɗan iska ɗan uwansa ya je ya ɗauko mishi. Haka ne. Eh, Allah ya sa mu dace. Wa qalat ulahum li ukrahum, sai su na farko sai su ce wa na ƙarshe, ma'ana su waɗanda suke manya jagorori bayan mabiyan sun la'ance su, su kuma sai su ce musu fama kana lakum alaina min fadlin, ba ku da wata falala a kaina, ai a kanmu. Fazuqul azaba bima kuntum taksibun, ku dandane azaba saboda abinda kuka aikata. In ba ku manta ba, a ranar alkiyama bayan an gama duk abin da za a yi, shedan ma ai jawabin da yake ma batattu kenan. Zai ce akwai da na zo na tursasa shi ne? Babu. Kana complain akan shi zai ce ni na zo na kama ka. A to ba ganan yan aljanna ba? Zai ce me yasa su ba su bi ni ba? Kai ma son zuciya ne. Allah ya tsare mana imani, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi.